To, salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuke gani, yanzu haka muna tashar Unguwa Uku ƙofar fita, wadda ta bulle daga FGC GC zuwa Tsamiyar Mashaya. To, kamar dai yanzu ga ma a tasha, da wa muke magana?
Sunana Suleiman Baita.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna fama da matsalar ruwa. In an yi ruwa da damana, hanyar Unguwa Uku gaba ɗaya ba ta biyuwa sakamakon rashin magudanar ruwa da hanya. Duk lokacin da aka samu ruwa yana shigowa ƙofar tasha ya ɓata hanya, yadda mutum ma ko a kafa yake ko a keke ko a babur ko a mota sai ransa ya ɓaci. Sakamakon an yi magana, duk wanda ya zo ɗan siyasa ya yi magana zai aiki, idan ya zo ya ci zaɓe sai ya tafi, ba zai aiki ba. Sakamakon wanda muna nema duk wanda zai samu dama ya taimaka ya mana hanyar, wannan hanya ta Unguwa Uku da ta kamar da shi ne matsalar duk wanda yake Unguwa Uku dai aiki. Domin wannan hanya ita ce babban, ita kowa yake amfani da ita. Ba a samu a taimaka a gyara mana hanyar mu samu sauƙin ruwa da kuma duk lokacin da aka yi ruwa, duk wanda yake area nan sai ransa ya ɓaci. Domin gurin gaskiya ba hanyar ruwa kwata-kwata. In aka yi ruwa, ruwa gaba ɗaya sai ya ɓata lamarin. Komai ake yi dole a haƙura saboda ba hanya, ba yadda mutum zai shigo ya harkokinsa sakamakon ba hanyar ruwa da kuma hanyar da za a ba wuce.
Na'am. Kira kun taɓa yi ga wani mai kamar ƙaramar ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya akan wannan hanyar ya zo ya gyara? Kun taɓa kiraye-kiraye gare su?
Wannan kiraye-kiraye gaskiya an yi da yawa, domin lokacin har da kungiyoyi ma da muka ranga haɗa da wasu manya a tasha, aka ranga zuwa sakatariya ana wannan magana tun zamanin wancan ciyaman kafin wannan ya sauka, tun kafin mai nasara wancan ciyaman an zo an yi magana cewa za su zo su wannan aiki, amma lokacin da kowa ya zo ya alƙawarin zai aiki, idan an ƙara yi zai zo ya zo kuma ba zai aikin ba har lokacin da aikinsa zai ƙare na mulkinsa ya sauka bai aikin ba.
Na'am, to wane irin cikas wannan magudanar ruwa da rashin su suke baku da matsalar hanyoyi? Wane irin cikas kuke samu kamar ku masu shaguna, yanda sai mutum ya baro cikin unguwa ya zo cikin tasha zai siyayya, kaga kenan in ba hanya ba yadda zai iya zo cikin tasha ya siyayya.
To, magana ta gaskiya, duk lokacin da aka yi ruwa mu kanmu ma dole sai dai mu haƙura mu rufe shagunan mu tashi, domin gaba ɗaya in aka yi ruwa ba mai zuwa ma ya ce ya ciniki, domin gaba ɗaya gaskiya ba hanya. Ruwa ya kashe hanyoyin, ko a mota kake ko a babur ko a keke, ba yadda za a yi ka shigo ka ce za ka yi sayayya wani abu sakamakon ruwa ya lalata hanyoyin. Shi ne matsalar da ba a ciniki ma gaba ɗaya. Aka yi ruwa lokacin sai dai mutum ba ya haƙura ya tashi ya tafi gida sai gobe. Domin ba hanyar da mutum zai fito zai siya, domin ruwa ya lalata hanyoyin gaba ɗaya.
Na'am. To wane irin kira za ka yi ga su wa'annan masu jagororin ƙaramar hukumar Tarauni?
Eh, jagororin ƙaramar hukumar Tarauni gaba ɗaya muna kira a gare su da su ji tausayin mu, su taimaka mana kamar yadda muka zaɓe suka hau wannan kujeru suke wannan mulki namu, su taimaka su zo su yi mana gyaran wannan hanyoyi da magudanan ruwa don mu samu sauƙin gudanar da rayuwar mu a ciki.
To alhamdulillah, to al'ummar ka ƙaramar hukumar Tarauni cikin titina inda mutane kuma tashar Unguwa Uku ta kasance babbar tasha ce a Kano State wadda ake ji da ita don samun kuɗin shiga. Amma gwamnatin ƙaramar hukuma da gwamnatin tarayya da gwamnatin Kano State cewa ta kawo musu ɗauki.
Ya kamata a samu ƙaddamar da project ɗinsa. Yanzu ka duba abin da ta yake tafiya a cikin nan. Akwai mata masu ciki, akwai masu fatauci da kasuwar 'yan lemo da kasuwar 'yan katako, ta yaya za su fito a wannan hanya? Saboda haka ku 'yan jarida, gudunmuwar ku muke nema da jagoran ƙaramar hukumar Tarauni, da Allah da Annabi sake mana bibiya a cikin wani ƙadamin. Yau August kwana 3 aka yi ana ruwa a Kano, har yau ba a ɗauke ba. Kaga halin da yake ciki, kaga shagunan bayan Allah nan. Yanzu wannan cikon ɗaya daga cikin 'yan kasuwan nan ne ya biya aka ɗauko wannan ɓangaren aka yi ciko. Saboda haka muna ba da kukanmu da ƙaramar hukumar Tarauni zuwa gwamnatin jiha, zuwa sanata, zuwa Hafizu Kawu, su duba mana wannan abu. Muna nan mu dai ba za mu kushe su ba, kuma da bazan mu aka yi rawa aka kawo duk wannan kujerun da na lissafa maka. Saboda haka mu ba za mu kushe ba, muna nan akan bakanmu, su ne za su iya mana wannan aikin. Da mu za mu iya yi da ɗari da kwabo da yanzu mun gama. To amma dole wani aikin sai gwamnati, kuma hakkinta ne, kuma da Allah muna yi mata tuni, ba mu raina ba an ta wasu a baya. Mun ga mazaɓu guda tara da ayyukan da Hafizu Kawu ya yi, amma Unguwa Uku babu shi a ƙasa. Babu aikin Hafizu Kawu a ƙasa Unguwa Uku, babu shi. Idan kuma da akwai, ni Tijjani Baba ɗan Kundila ne ni, unguwan mu ɗaya da shi, na ƙalubalance shi a zo ko wani jagora daga cikin hadimansa su nuna mana aikin da aka yi na Kundila a na Unguwa Uku. Ni a Kundila nake, na san shi, ya san ni, kuma na san hatimansa, kuma na ƙalubalanci kujerarsa duk project ɗin da ya yi a mazaɓu 10 banda Unguwa Uku. In kuma da Unguwa Uku, to ba Unguwa Uku cikin gari ƙauyen Alu aka yi ba.
Wani ɓangare aka shafa daga ɓangaren Lima da ya linkin da GRA Hotoro ya je haska su.
zuwa Kwanan Momi.
Zuwa Kwanan Momi inda aka yi aiki kenan, amma nan ita ce cibiyar Unguwa Uku. Sakin gabaki ɗaya ne musu fatan alkhairi.
Tare da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.